أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، ‘Yan uwa musulmi bayin Allah, أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci mai albarka a wannan rana na Lahadi, domin yin tsokaci da kuma ƙwanƙwasa babin ilimi akan abubuwan da ɗaya daga cikin tsofin ɗalibai na Dr. Idris Abdulaziz yake yi a wannan jiha tamu ta Bauchi. Saboda haka ne masa take da martani wa daƙiƙin Jahun, yayi talla mai abin kunya. A wannan tsokaci da nake so zan yi, ina so ne in haskaka masa irin barna da shirme da shiririta da yake yaɗawa a matsayinsa na mutum mai shekaru wanda ya kamata ya yi amfani da shekarunsa da kuma sanin ya kamata akan abubuwan da yake yi. Kuma sannan zan masa wannan gyaran ne saboda ya dubi abubuwan da yake ciki, domin furuci da kuma kalaman da yake yi irinsu ne ya kamata a mayar masa da yaren da ya zama na shi yake ji. Ina son haska masa irin barnan da yake ciki wanda ya kamata ya duba domin ya gyara, saboda addinin nasiha, addini nasiha ne lillahi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. Mai bi hala idan da rabon ganewa, sai Allah ya sa ya gane, ya daina duba iyaka abin da zai samu dangane da kujera da yake hari ko kuma wani matsayi da yake sa tsammanin hala za a iya bashi. Da farko, maudu'in na kasa shi zuwa ga kaman gida uku ko huɗu. Gida na farko, kamar yadda mutane suka gani, za mu yi magana akan sanin darajar malamin da ya koyar da kai ko da ka samu saɓani da shi. Abu na biyu, za mu yi magana akan a matsayin ɓarnan da wannan bawan Allah yake ciki, kamar yadda magabata suka yi bayani a kai, matsayin da ke ciki a yanzu haka, ɓarnan da ke yaɗawa ya fi ɓarnan shaidan. Kuma zan karanta ne a littafi, ba wai magana ne da zan yi da kai ba. Kazalika kuma ina son masa ishara da yadda yake ɗauka cewa Dr. Idris ya ɗauki nauyinmu ne wai mu ci mutuncin duk wanda ya ga ya saba masa ko wani abu makamancin haka. To zan miƙa masa tahaddi a ƙarshe. Yadda yake aikin kuɗi a koda yaushe, yana tsammanin dukkanin wanda ya gani ya tsaya a bayan gaskiya, yana ba ta kariya da iya abin da ya mallaka na iliminsa ko na lokacinsa, to a tsammaninsa aikin kuɗi yake yi. To za mu yi tahaddi a ƙarshe a tsakanin mu da kai. Idan mun yi tahaddi, kai ma ka fito ka yi wannan tahaddi ɗin. Don Allah Maɗaukakin sarki ya sa a daina ƙwallo da kayin jama'a akan wannan. A ƙarshe kuma ina son haska masa ɓarnan da yake ciki da kuma alkhairin dakta. Ya kamata ya san wannan alkhairin fa yanzu ba a jihar Bauchi ake magana ba, ana magana ne a duniya gaba ɗaya, kuma zan haska masa ya ji. Kazalika zan yi ɗan ƙaramin tsokaci akan inkarul alami da yake magana akan cewa malamai ba haka suke yin inkari ma shugaba idan yayi ba daidai ba. Kuma Ya fito ya ce shi ba malami ba ne ba, musamman yasa ya shiga cikin wannan maudu'in ba, wanda maudu'i ne na malamai da ɗaliban ilimi. Tunda kai ka ce kai ba malami ba ne, bai kamata ka sa kafanka a ciki ba. Allah ya datar da mu. Wayannan su ne maudu'ai insha Allah ta'ala. Ina fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sare mana lokaci. Zan takaita abun matuƙar takaitawa. Kamar yadda mutane suka sani, al'ada na shine ban cika yin magana da fatan baki na bazalla. Na fi buƙata in karanta ma mutum abu a littafi wanda idan gaskiya yake nema, da ikon Allah, insha Allah ta'ala, Allah maɗaukakin sarki sai ya haska masa, sai ya gane, ya kuma ɗauki abin da ya kamata ya gyara. Idan ba gaskiya yake nema ba kuma, sai mu masa addu'an Allah ya shirye shi. Daƙiƙin Jahun da ni ba na ɗaukan ka a matsayin malami, saboda kai ka san mustawanka kuma ka faɗa da bakinka. Hasali ma, idan muna magana kan mu ɗalibai, to ɗalibai ma mu ba mu ɗauke ka a matsayin kai ɗalibin ilimi ba ne. So kuma a da na yi tsammanin cewa mu rabu da kai, to amma sai na ga gaskiya ba zai zo da fa'ida ba. Ya kamata mu haska wa al'umma su san matsayinka da kuma abin da kake ciki da irin abubuwan da kake nema. Ga wa'azi na farko da zan fara maka shine ka san darajar malamin da ya koyar da kai. Ibnu Abdulbarri a cikin wannan littafi na At-Tamhid, a shafi na 129, yana cewa, ya ce wa mimma wa'iz Luqman libnihi aidan, ya ce yana cikin wa'azi da Luqman alaihi salatu wassalam yayi wa ɗansa, ya faɗa wa ɗansa, ya ce masa: la tujadilil ulama, ya ce kada ka dinga jayayya da malamai, musamman ma malamin da ya koyar da kai. Fatuhawwin alaihim wa yarfuduk, sai ka kaskanta ko kuma mutane su ga ka kaskantar da su, wa yarfuduk wa yarfuduk, kuma sannan malamin zai iya watsar da kai, al'umma kuma su watsar da kai, mutuncin ka ya watsi. Sai ce wala tujadilu sufaha, kada ka yi jayayya da wawaye, fa yajhalu alaika, sai su maka jahilci, wa yashtumuka, su zage ka. Sai ce walakin isbir nafsak, amma ka yi haƙuri da kanka, liman huwa fawqaka fil ilmi, ga wanda yake sama da kai a ilimi. Ina fatan daƙiƙin Jahun na jin wannan. Yace walakin isbir nafsaka, ka yi haƙuri ga duk abin da kake nema ko saɓanin da ya faru tsakaninka da wannan malami. Liman huwa fawqaka fil ilmi, matukan malamin nan na sama da kai a ilimi. Kai da bakinka kake cewa malami ne, da bakinka kuma ka buɗi baki kace kai ba malami ba ne. To kai haƙuri ga duk abin da ya faru tsakaninka kai da shi. Waliman huwa dunak, kuma ka yi haƙuri ga wanda yake bai kai ka ba ilimi. Fa innama yalhaqu bil ulama'i man sabara lahum. Iyaka ka sani, mutane suna samun falala ne na ilimi a lokacin da suka yi haƙuri ga waɗanda suke neman ilimin a wajensu. Kuma wannan abin ya sa baka samu ilimin ba, saboda baka da haƙuri wajen tsayuwa ga wanda zaka nemi ilimi a wajensu, kakan ci mutuncinsu a lokacin da baka gabansu. Wa lazimahum, kuma ya lizimce su. Wa qtabasa min ilmihim fi rifkin, kuma waqtabis min ilmihim, ka cizga daga iliminsu, min fi rifkin, a cikin nutsuwa da daidaito. Da haka ya kamata ka gane duk abubuwan da kake faɗa na maganganun banza da cin mutunci, maganganun banza da cin mutunci wa dakta, ya kamata ka fahimci wannan fa ba daidai ba ne. Ya kamata ka kama harshenka akan wannan, ka kama harshenka, saboda malami idan ya koyar da kai kana da tarbiyya, to ba shi halatta ka haura kansa ka masa irin wannan cin mutunci, ba shi halatta. Ko da kalma ɗaya ya koyar da kai, kamar yadda Imamu Shafi'i ke faɗa, ce idan ka koyar da ni kalma ɗaya, to ka halattar mun, ka halattar wa kanka ni wajen yi maka hidima. To ya kamata ka san wannan. Don haka kalmomin da kake faɗa kalmomi ne da suke cike da zalunci, suke cike da rashin sanin ya kamata. Daƙiƙin Jahun, ga saƙo nan, kamar yadda Ibn Abdulbarri ke faɗa, Ya faɗa, ya kawo maganan Abdullahi bin Tahir, yana cewa aqlil kalamaka wasta'iz min sharrihi, ya ce innal bala'a bi ba'dihi maqrunu, wahfaz lisanaka wahtabis min ayyihi hatta yakuna ka'annahu masjunu. Yace wakkil fu'adaka bil lisani wa qul lahu innal fu'ada alaykuma mawzunu. Yace fazinahu laka muhkaman fi qillatin, innal balagata fil qalili takunu. Yana cewa aqlil kalamaka, ya kai daƙiƙin Jahun, wallahi ka bata mana sunan anguwa. Martaban Jahun a jihar Bauchi martaba ce ta ilimi da yada ilimi wa al'umma, ba wai ƙoƙarin ruguza addinin Musulunci da bata sunna ba. Duka kusan malaman Jahun, idan ka duba tarihinsu, ba irin ɗabi'anka suke ɗauka ba. Ka koma kan malaminmu, ka koma kan malaminmu Malam Inuwa Jahun, Allah ya masa rahama. Ɗabi'unsa ɗabi'u ne na ƙwarai, ɗabi'unsa ɗabi'u ne masu kyau, kuma ya karantar da mutane, wanda yana ɗaya daga cikin malaman Dr. Idris Abdulaziz. Ka koma kan wajen Malam Yalwa Jahun, ɗabi'unsa ɗabi'u ne na ƙwarai, mutum ne wanda ya koyar da mutane fikihu, majalisin fikihu na Jahun. Amma yau daƙiƙin Jahun kana neman ka ruguza mana sunan anguwa, ka bata mana sunan gari. Yace aqlil kalamaka, ka yi ƙoƙari ka dinga takaita maganganunka, wasta'iz min sharrihi, ka nemi Allah ya tsare ka daga sharrin miyagun maganganunka da kake faɗa na rusa sunna da sunan neman abin da zaka ci abinci da shi. Yace innal bala'a bi ba'dihi maqrunu, ya ce lalle ka sani fa bala'i sashinta da sashi sukan iya haɗuwa. Yanzu kai kana duba kawai matsalan da yake tsakaninka da Dr. Idris ne ka rusa shi, wai ka rusa karantarwansa. Ba wannan ya kamata ka duba ba, wannan baka isa ba, kayi kaɗan. Abin da ya kamata ka duba shine ka duba alherinsa da irin abin da jama'a suke karuwa da shi. Zan sa maka maganganun wasu mutane ne daga wani gari waɗanda a duk sati, duk lokacin da ya yi karatu, sai sun sa, ba su jin Hausa, amma sukan sa su nemo wanda zai zo ya fassara musu don su ji wani sako malam yake faɗa duk sati na duniya, ko kuma idan ya wani karatu. Wannan ne kake neman ka ɓata? Kai daƙiƙin Jahun, wahfaz lisanaka wahtafiz min ayyihi, yi ƙoƙari ka kiyaye harshenka, yi riko da harshenka ka kiyaye ta. Wahfaz min ayyihi wahtafis min ayyihi, ka kiyaye aibubbukan yada aibubbukan wasu da ƙoƙarin ɓata musu suna, hatta ya kuna ka annahu masjunu. Ya kamata ka sanya harshenka ya zamo kaman kayi prison ɗinsa, ka rufe harshenka. Duk abin da yake ba alheri ba ne, babu alheri wajen yaɗa shi. Da haka ya kamata ka sani, wakil fu'adaka bil lisani wa qul lahu, ka wakilta harshenka, ka wakiltar da ita, ka ɗaura ta tare da zuciyanka. Wa qul lahu, ka ce mata innal fu'ada alaykuma mawzunu, lalle zuciya ya kamata ka sani, lalle zuciya za a sanya ta a wazani, kuma Allah maɗaukakin sarki zai tambaye ka wannan. Allah zai tambaye ka. Wala takfu ma laysa laka bi ilm. Allah ya ce inna sam'a wal basar wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah maɗaukakin sarki duka dai tambaye ka akan wannan. Don haka wannan sako ne ya kamata ka yi ƙoƙari ka gyara, ka fahimci ɓarnan da kake isarwa rusa addini ne, ba wai kana faɗa da Dr. Idris ba ne, kana faɗa da addini ne. Abubuwan da kake ƙoƙarin yi, kana ƙoƙari ne ka rusa addini, ba wai faɗa kake da dakta ba. Ya kamata ka san wannan. Don haka ina isar maka da saƙo. Nasr bin Ahmad yana faɗa, ya ce lisanul fata hatful fata hina ya jahalu, wa kullum ri'in ma baina fakkaihi muqtalu, idha ma lisanul mar'i aksara hazruhu fidaka lisanun bil bala'i muwakkilu, wa kam fatihin abwabu sharrin li nafsihi idza lam yakun faqul alayhi muqfalu, ومن آمن الآفات عجبا برأيه أحاطت به الآفات من حيث يجهل.
U'allimukum ma allamatni tajarubi wa qad qala qabli qa'ilun mutamassilu, idha qulta qawlan kunta ruhnan jawabuhu, fahazir jawabu su'i in kunta ta'qilu. Yana cewa ya ce lisanul fata hatful fata hina yajhalu. Yace ya kamata ka sani harshen matashi, harshen mutum mai hangen nesa ita take, harshen mutum ita take yin ishara akan jahilcinsa. Yanzu duk mutanen Bauchi da kana lulluɓe, wa billahi azimu ba a fahimci bakin jahili daƙiƙi ba ne a cikin ɗaliban, baka ganewa sai lokacin da ka buɗe harshenka. Daƙiƙin Jahun. Wa kullu mri'in ma baina fakkaihi muqtalu. Yace lalle ya kamata ka sani, lalle fa mutum a tsakanin wuyayensa da harshensa da dama yake sa abin da zai rataye kansa. Kuma wannan shine abin da ya faru da kai. Don haka iza ma lisanul mar'i aksara hadruhu, idan mutum bai sanya wa harshensa makata ba, fa zaka lisanun bil bala'i muwakkilu. To babu shakka wannan harshen ita za ta wakkala maka abin da zai jawo maka bala'i. Sai ya ce wa kam fatihin abwabu sharrin li nafsihi, mutum nawa ne, wa kam fatihin abwabu sharrin li nafsihi, mutum nawa suka buɗe kofan sharri wa kansu. Wallahi ka buɗe kofan sharri wa kanka, ka buɗe kofan sharri wa kanka. Iza lam yakun quflun alaihi muqaffalu, idan ya kasance da wannan kofan idan tana kulle sai ya buɗe wa kanta, wa kansa ita, babin sharri ne ya buɗe wa kansa. Kaga amana ne, dole mu gaya maka gaskiya. Da haka ya ce wa man amana al-afatu ajaban bi ra'ayihi, duk wanda ya ga ya aminta daga sharri na ƙashin kansa saboda kawai ya tallata ra'ayinsa, a hatat bihil afatu min haisu yajhalu, to a lokacin ne kuma duk wata sharri take lulluɓe shi. Wallahi abin da ya same ka kenan, kana ƙoƙari ne kai ka isar wai da sharrin dakta zalla, duka alherinsa baka iya faɗan guda ɗaya. Wai kawai wai kai damuwarka wai sharrinsa kawai zaka isar, kuskurensa shine kawai matsalarka. To wannan kuskuren kuma kai da ka ji ka taƙaita da dogewa da ra'ayinka, to a haɗar bihil afatu, to a lokacin sai ka lulluɓe kanka da sharrinka min haisu ya jahalu, ta hanyar da ka jahilci sanin haka. Wallahi yanzu duniya tana kallon ka a matsayin baƙin matsiyaci, baƙin matsiyaci kuma baƙin jahili kuma daƙiƙi. A haka suke kallon ka. Ya kamata ka san wannan. Da haka wajibi ne akan mu mu gaya maka gaskiya shine. Don haka Nasir bin Ahmad ya ce u'allimukum ma allamatni tajarubi, ya ce zan koyar da ku abin da yau da gobe ta koya mun. Wa qad qala qabli qa'ilun mutamassilu, lalle kafin ni akwai wasu wanda suke mutane masu yawa wanda suka faɗa. Yace iza qulta qawlan, idan ka faɗi wata magana, kun ruhunan jawabuhu, ka kasance mutum mai hangen nesa akan amsan da za a baka akan ta. Duk abin da za ka faɗa ka kasance mai hangen nesa, wani amsa zai biyo baya akan wannan. Fahazir jawabasu'i in kunta ta'qilu, ka kiyayi kanka, ka kiyayi kanka akan mummunar amsa, in kunta ta'qilu, amma idan kana da hankali. Ya sa kai da yake hankalin bai ishe ka ba, idan ka tashi yin magana baka hangen ina ya kamata ka duba, ina ya kamata ka hanga. Wajibi ne akan mu mu gaya maka gaskiya. Don haka kaga shi yasa Abul Atahiya yana faɗa wa fi sumti al-muballighu anka muhkamu, wanda yake yayi magana yake cewa ashaddun nasi bi fi'lihim iddi'a'u aqallihim bima huwa fihi ilman. Yace da dama ka sani ashaddun nasi bi fi'lihim iddi'a'u, da yawa mutanen da suke iddi'a'in su mutanen kirki ne, suke so su gwada mutane su suna jin tsoron Allah. Yace aqalluhum bima huwa fihi ilma, da yawa zaka samu abin da suke faɗa ba su da ilimi a kansa. Hanyar da Allah, hanyar Allah daban, hanyarsa daban. Yace don haka aral insana manqusan da'ifan wama ya'alu li ilmi al-ghaibi rajma rajma. Yake cewa aral insan, ina ganin mutum manqusan da'ifan, nakan gan shi yana da rauni, bayan haka kuma a ɓangaren addini mai naƙasu ne. Wama ya'alu li ilmi al-ghaibi rajma, Kuma sannan bayi da wani abu a cikin ilimin gaibi na Allah Maɗaukakin Sarki, amma sai ka samu yana ɗaukan kansa a matsayin wani abu. Ka koma ka mai da kanka ɗalibin ilimi, ka koma ka mai da kanka ɗalibin ilimi. Wannan ta'ada da ka ɗauko shi ba zai kai ka ko ina ba. Ina maka nasiha da ka ji tsoron Allah, nasiha irin yadda magabatanmu suka yi suka tabbatar. Abin da ya kamata shine yi ƙoƙari ka sa wa bakinka makata, yi ƙoƙari ka sa wa bakinka makata, yi ƙoƙari ka sa wa bakinka makata. Ibnu Abdulbari ya kawo maganan Abul Atahiya akan muhimmancin yin shiru. Yace man lazima sumtu naja, man qala bil khairi gunim. Yace man sadaqa Allah ula, ko man sadaqa Allah ala, man talaba al ilma alim, man zalima an-nasa asa, man rahima an-nasa ruhim. Sai ya ce man talaba al-fadla ila ghairi zawi al-fadli hurim, man hafiza al-ahda wafa, man hasana as-sam'a fahim. Yace man lazima sumt, dukkanin mutumin da ya lizimci shiru, naja, to zai tsira. Yanzu abubuwan da kake faɗa abubuwa ne masu hatsari, abubuwa ne masu hatsari. To ina maka nasiha da ka ja bakinka kai shiru. Man qala bil khairi gunim, duk wanda ya faɗi alkhairi ya rabauta. Alal aqalli idan kana so ka faɗi kurakurai, to ka kawo alkhairin mutum. Kar ka zauna za ka yi ta faɗan kurakuransa kawai da sharri. Wannan ka sani Allah Maɗaukakin Sarki zai tambaye ka akan wannan. Kuma ga hadisi da Imamu Tirmidhi ya rawaito yake cewa man ayyara akhahu bi dhanbin lam yamut hatta yaf'alahu. Duk wanda ya ayyara wani dan uwansa da wata zunubi, to ba zai mutu ba face fashi sai ya aikata shi. Kuma idan kana zargin mutum akan abin da bai aikata ba, to ka sani zaka ba da bayani akai a ranar tashin alkiyama. Da haka duk abubuwan da kake faɗa zaka zo da su ran tashin alkiyama. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Allah ya ce man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsihi. Haka duk abin da kake faɗa akwai rikoda a wuyarka, zaka zo da bayanin ranar tashin alkiyama. Don haka ya ce man sadaka Allah ala, duk wanda ya gaskata abin da Allah ya zo da shi ya rabauta. Man talaba ilma alim, wanda ya nemi ilimi Allah zai ilmantar da shi. Man zalama nasa asa, wanda ya zalunci mutane hakika yayi ba daidai ba. Man rahiman nasa ruhim, duk wanda ya rahama wa mutane to Allah zai rahamshe shi. Man talaba al-fadla ila ghairi zawil fadli hurim, duk wanda ya nemi falala ba akan hanyar neman falalan ba hurim, to Allah zai haramta masa. Da haka ka je ka nemi kuɗinka, amma kar ka shiga inuwan addini ka ce za ka soki malaman addini masu karantarwa don ka mene, don ka samu duniya. Sai ya ce man hafizal ahada wafa, wanda ya kiyaye alkawari Allah zai kiyaye shi. Man ahsana sam'a fahim, wanda ya kiyaye jinsa to Allah madaukakin sarki zai fahimtar da shi. To kaga kai baka kiyaye jinka ba, hasali ma malamin da ya koyar da kai a shekaru 18 zuwa 20 yau shine babban abokin gabanka. Ta ina zaka samu falala na ilimi? Ta ina Allah zai ɗauki hasken ilimi ya ɗaura a zuciyarka? Ba za ka samu ba. Ina baka shawari da kikin Jahun, yana da kyau ka yi ƙoƙari ka tuba ka bi Allah Maɗaukakin sarki, ka tuba ka bi Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shine kawai falalan da zaka samu, kuma shine rahaman da zaka samu. Allah Maɗaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Ibnu Abdul Barri ya kawo hadisi da ya kawo da yake cewa haddasana Ahmad bin Qasim wa Sa'id bin Nasr qala haddasana Qasim bin Asbaq qala haddasana Muhammad bin Isma'il at-Tirmidhi qala haddasana Nu'aym qala haddasana Ibn Mubarak qala akhbarana Ibn Luhay'a an Bakr bin Sawada an Abi Umayya al-Jahmi, sai ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce inna min ashrati sa'a salasan, ya ce yana daga cikin alaman tashin alkiyama abubuwa guda uku za su bayyana. Yace ihdahunna an yaltamisa al-ilma inda al-asagir, za a koma na farko za a koma ana neman ilimi a wajen mutane masu wajen ƙananun mutane. Qala Nu'aym, Nu'aym sai ya ce wa Ibnu Mubarak, ya ce masa manil asagir, su waye asagir? Su ne mutane masu ƙananun shekaru.
Su ne mutane masu ƙananun shekaru ko kome? Ya ce a'a. Kala ce allazina yaquluna bi ra'ayihim, su ne mutane waɗanda suke faɗin magana da ra'ayinsu. Dan Allah, maudu'in da ka ɗauka me alakansa da addini? Meye wata manufa kake so ka kai Ahlus sunna akan wannan dakikin Jahun? Meye manufarka akan wannan abin da kake yi? Meye manufarka? Yan bid'a su yi wa Ahlus sunna dariya, ko shi Dr. Idris ka tozarta shi a nufinka? Meye manufarka? Me alaƙar wannan abin da kake da addini? Me alaƙarsa da addini? To yana baka shawari, idan har wannan abin da kake yi ba shi da alaƙa da addini, to ka fita akan inuwar addini. In kana so mu ƙyale ka, ka je ka naɗa masa sunan siyasa, sai ka koma ka shiga fagen siyasa ka dinga tattaunawa akai. Amma wallahi wannan abin da kake yi ba alkhairi ba ne wa rayuwarka da addininka. Don haka ya ce fa amma sagiru yirwa an kabirin, amma idan aka samu yaro ya rawaito hadisi daga ƙarami, fa laysa bi sagirin, ba ana nufin cewa ƙarami ba ne yaron. Don haka kenan ashe wannan hadisin ba na nuni ne akan cewa yana daga cikin alaman tashin alkiyama shine ɗeman ilimi a wajen mutane masu ƙananan shekaru ba, balma abin da malamai suke faɗa shine suna cewa, su ce inna sagiral madhkura fi hadisi Umar, suka ce hadisi da ya zo akan da a nemi ilimi a wajen masu ƙananan shekaru, ya ce wa ma kana misluhu, da abin da ya zo a makamantan min hadis na hadisai, innama yuradu bihi alladhi yustafta wa la ilma indahu, mutanen da za su zo suna ba da fatawa ba su da ilimi. Shi da kansa ya ce shi ba malami ba ne, da haka me haɗa ka da batu na ilimi? Da ya ce wa annal kabira huwa al-alimu fi ayi sinnin kana. Don haka shi malami babba duk ƙarancin shekarunsa idan na da ilimi, to yanzu ya zama babba, yanzu ya zama babba. Da haka maganar da kake akan cewa wai Dr. Idris ya samu yara, maganar da kake magana ne na jahilci, ya saba wa ilimi. Yaro a musulunci shine wanda bai da ilimi, amma duk wanda yake da damar da zai iya karanta wani abu, to ba yaro ba ne a musulunci. Ka duba cikin At-Tamhid na Ibn Abdul Barri a shafi na 193, gashi nan ya ce wa annal kabira, ya ce shi babba, huwa al-alimu, shine mutumin da Allah ya bashi ilimi, fi ayyi sinnin kana, ko da kuwa shekarunsa nawa ne. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya fara koyarwa tun na da shekara 17. Ya fara yin koyarwa a majalisin babansa shekaransa na da shekara 22. Aka bashi majalisul Jami na ina na Masjidul Jami'ul Umawi ya fara koyarwa bayan rasuwar mahaifinsa, shekaransa 22. To mu kuwa kaga a yanzu ai mun fi shekara 22 ko a ido ka kalla shine. To kuma ina jin mamakin ka, wato matsalar ka dakikin Jahun shine gaskiya wala ka samu matsala. Ka sa abin da yasa nace ka samu matsala? Kai kana so a kimanta ka, ka ce kun je kayi karan wani yaƙi ya a gaban ka yake ce kayi ƙarya, ya raina ka, ka ce haka ake koyarwa a majalisi na Dr. Idris, wai ana koyar da raina manya. Kai kuma a lokacin kai kana so a girmama ka, kai kuma a lokacin fa kake zagin wanda ya girme ka kuma ya koyar da kai. Wannan irin dakikanci ne. Alal aƙalli na san baka cika shekara 50 ba a yanzu haka. Dr. Idris yana da kusan shekaru 65 ko na abu makamancin haka. Idan aka cire shekarunka, muƙaddara ma shekaranka 50 ne, kaga alal aƙalli dakta ya baka kusan shekara 15. Ko dan shekarunsa ya fi ƙarfin ka masa wannan cin mutuncin, ko da bai koyar da kai ba. To shi kuma mu dawo wanda kace ya ƙaryata ka a gabanka. Alal aƙalli ratan da ke tsakanin shekarunka da shekarunsa yanzu haka ya kai kusan shekara 45, shi wanda kake magana a kansa, ko shekara 43 ko da biyu ko na abu makamancin haka. To ratan da ke tsakaninka kai da shi shine atata a ce ka girme shi, a ce ka bashi shekara 7, atata a ce ka bashi shekara 7 ko ka bashi shekara 10. Kai kana so ka ba wa mutum shekara 10, kana so ya girmama ka. Kai kuma mutumin da ya baka shekara 15 ya koyar da kai, baka so ka kimanta shi, kana zagin sa, kana cin mutuncinsa, kana jingina masa ta'addanci. Aina al'adala, aina al-insaf ya Bujair, aina al-insaf, aina al-insaf? A daidai lokacin da wanda ka yi karansa a Dutsen Tanshi Division kake so kace ya ƙaryata ka a gabanka, abin ya maka zafi, kai fa da ka shigo ka tarar da Malam Ya'u, ko assalamu alaikum baka ce masa ba, ko gaishe shi baka yi ba a daidai wannan lokacin. Malam Ya'u bai haife ka ba, kai ka kimanta shi, kai ka kimanta shi.
Da haka al-insaf wal adala ya Bujair shine ka je wa mutane da irin abin da kake so kai ma a ji maka, a aikata maka. Yawa, amma ba zai yiwu ka wulaƙanta malamin addini, ka zage shi, ka ci mutuncinsa, mu kuma ka ce kai kana so mu mu gaya maka magana mai daɗi ba. Wallahi baka isa ba wannan. Daƙiƙin Jahun, wallahi baka isa ba. Wannan yayi kai kaɗan akan wannan. Kai kaɗan akan wannan. Allah ya samu wanye lafiya. Don haka ka je ka sake zama. Ni dai abin da nake gaya maka shine ka karkaɗe, ka yi ƙoƙari, ka koma ka je ka gyara ladabinka wajen neman ilimi. Ya zamo duniya da kake nema, duniyan in ta samu maka to shikenan, in bata samu ba kuma ka yi haƙuri akan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yassare maka. Ina baka shawari ka yi ƙoƙari ka nemi wannan littafin. Littafi ne mai suna Sabilu Ahli Salahi ilal Falahi na Ashekul Allama Abdullahi ibn Muhammad ibn Usman bin Fodiyo rahimahullah. Ka duba wannan a shafi na 3, ya ce faslun, fasali, ya ce fa'alaika bi hibzi jami'i jawarihika. Malam ya ce ina maka nasiha da ka yi ƙoƙari. Wannan mutumi mai tallan, yi masa magana, ki ce masa da Allah ya dan tura gaba, akwai karatu da muke yi. Da haka ya ce faslun, fasali, ya ce fa'alaika bi hibzi jami'i jawarihika. Ina maka umarni da ka yi ƙoƙari ka kiyaye dukkanin gaɓoɓinka. Wa aksiri tafakkuri fil maut, ka dinga yawaita yin tunani akan mutuwa. Daƙiƙin Jahun, ka nemi wannan littafin, zai maka amfani. Wa ma ba'dahu, da kuma abin da zaka tarar a bayan mutuwanka. Sai ce wadawim alaihi, kama ka dawwamar da kanka akan wannan. Wa ala mura'atil anfasi bi ta'at, ka yi dubi zuwa ga abubuwa masu kyau wajen yin biyayya wa Allah wanda za su amfane ka. Wa qillatil mukhalatati bil nasi, ka takaita wa kanka yawan mu'amala da mutane waɗanda damuwansu duniya ne da kuma abin da za su samu, ba wai Allah da manzansa ne a gabansu ba. Sai ya ce warrida bil mawjud, ka yadda da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yassare maka. Wasabri anil mafqud, ka yi haƙuri akan abin da ka rasa. Yawa, kar ka ce dolen dole sai ka samu mota a wannan gwamnatin. Kar ka ce dolen dole sai an ɗauki matsayi an baka akan wannan gwamnatin. Kar ka ce dolen dole sai an mallaka maka fili a wannan gwamnatin. Kar ka ce dolen dole kayan azumi da ake sa tsammanin za a raba sai an sa ka a cikin kwamiti ɗin raba kayan azumi. Ka yi haƙuri da abin da Allah ya sare maka. Daƙiƙin Jahun, ka yi haƙuri da wannan. Sai ce la tu'zi, sai ya ce kai, sai ya ce wala amali bis sunna, ka yi haƙuri ka dinga aiki da sunna, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu fa ba mu ce maka Dr. Idris baya kuskure ba, amma ka ce dolan dole wai kai iyakacin abin da ka sani na kurakurai masalan ko kuma na wani abu na sharri wanda ma ba a yi shi ba, shi za ka ɗauko ka zo ka dinga ayyanawa wa mutane. To ina kake so ka je? Kai yanzu idan aka zo aka ce za a zo a zauna, zallan sharrinka da kurakuranka na rayuwa su ne za a zo a saka maka a gaba, a yi maka dirasa a kai, za ka sha? Za ka sha? Akwai wani ɗan adam mutum ɗaya wanda yake gudanar da rayuwarsa wanda ba baya gudanar da kuskure a cikinta? Wallahi babu shi, babu shi, in banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine kawai wanda yake da isma akan hidiman addini. In banda shi waye ne? To saboda haka ya kamata ka ji tsoron Allah, ka san wa'annan abubuwa da kake yi, watan wata rana fa zaka amayar da su, zaka amayar da su, kuma ana ji maka tsoron ƙarshenka, ake ji maka tsoro. Sai ce wala la tadkhul fi ma la ya'anika, kada ka shiga kan cikin abin da bai shafe ka ba. Na farko, kai ba kanin His Excellency ba, kai ba yaya ba, kai ba dangi ba, kai ba alaka ba, kai ba kwamishina na information ba, kai ba kwamishina na komi ba, kai ba ma'aikaci ne a gidan rediyo ba, kai ba Dan kai ba ɗan jarida ba, kai ba komin komi ba, kawai kai neman matsayi kake yi, kawai kana cikin kwamiti ne kawai da aka saka na harkan addini. To me alaƙar ka da abin da kake so ka yi? Wata manufa kake so ka isa kai? Me kake so ka isa kai? Dole kafi duk sauran malaman da suke cikin wajen, kafi su? Kafi su? To saboda haka wannan abin da ka ɗauko ba zai kai ka tudun na tsira ba. Dole ne mu gaya maka gaskiya, ka yi ƙoƙari ka gyara, ka janye waɗannan al'amuran da kake yi, saboda ɓarna ne. Kuma zan gwada maka inda ɓarnan yake, za ka gani. Allah ya sa mu wanye lafiya. Ya ce, "Wahfaz lisanaka anil ghiba", ka kiyaye kanka akan giba da munafurci. Wallahi duk wanda yake bin maganganunka daga program na farko da kai har izuwa wanda kai a shekaran jiya, zai tabbatar da cewa zaman da kake da malamai zallan munafurci kake ƙoƙarin haɗawa a tsakaninsu. Giba, gulma. Kuma dama ka shahara da wannan gulma, aikinka ne, aikinka ne wannan. To ka kiyaye wannan. Wa sam'aka an sama'ihi, ka kiyaye jinka, ko kuma ka yi ƙoƙarin dolen dole dole sai mutane sun ji ka, ka kiyaye wannan. Sai ce wa kun sadiqal qauli, ka kasance mai kauli na gaskiya. Abinda zaka faɗa ka dinga faɗan gaskiya. Duk abin da ya kasance ba zai zama alheri wa al'ummanka ba, to kai shiru a kansa. Sai ya ce waqafan inda shubuhat, ka zamo mai kau da kai akan duk abubuwan da zai haifar da shubuha wa al'umman musulmi. Kana ta magana akan fitina, zaka ruruta ta. Kana ta magana akan fitina, mutane an musu abin da ya daga musu hankali, suna son malamin su, suna ƙaunarsa, suna jin maganansa. Jarrabawa ta faru, malami ya bar gari, bai kula ka ba, bai ma magana ba, ba da kai yake yi ba, rikici ba da kai ake yi ba, maganan nan ba da kai ake yi ba. Ka zo ka kayi kaka gida ka shiga, dan dai kawai dolen dole sai ka samu fada a ina? A Government House. Sai ka samu fada a Government House. Me kake nema? Me kake nema? Su jagororin mu an ce maka su dabbobi ne irin ka, daƙiƙai ne irin ka? Su suna da tunani, suna da sanin ya kamata. Duk wani politician da in baka sani ba, bari in gaya ma wani abu. Duk wani politician da ka gani a Najeriya, wallahi duk wani malami car yake kallon sa. Bari in gaya maka, in kai nagari ne, sun riga kowa sani. In kai mutumin banza ne, sun fi kowa sani. Ka daina bata wa kanka lokaci. Ka tsaya ka gyara zuciyarka. Ka tsaya ka gyara zuciyarka. Ka daina bata wa kanka lokaci. Wannan abin da kake ba zai kai ka ko ina ba. Ba inda zai kai ka. Wannan shine. Dan haka ya ce, kasiral ata'i mu'inan lil ghuraba'i, ka zamo mai yawan kyauta, mai kuma taimakon baki. Tawilas sumti, ya zamo kana yawan yin shiru. Saburan inda shada'idi, lokacin da al'amura suka yi tsanani ka zamo mai haƙuri. Sannan tawilal qiyami, ka zamo mai tsayuwa da dogewa akan gaskiya. Ka zamo mai tsayuwan dare kuma akan al'amuranka, kana ibada. Kasira siyami, ka dinga yawan yin azumi. Ka dinga yawan yin azumi. Jismuka ya kasance wato ainihin jismuka fin nas wa qalbuka ma ahlil maqabir, ya zama jikinka ne yake tare da mutane, amma kuma zuciyarka tana tare da mutanen da suke makabarta, zuciyarka tana cikin kabari. Ka dinga tunani da wannan. Ka kai kusan shekara 50, amma ka fito kana irin wannan abun. In matashi ne sai a ce hankali ne bai ishe shi ba. Kaifa? Kaifa? Ko da yake ba abun mamaki ba ne, an ce duk gidanku ba wanda ya isa ya ma faɗa ko ya baka shawari ka ɗauka, babu. Wallahi a jaha idan aka ce a cikin gari babu wanda ya isa ya ma faɗa ko ya gaya ma gaskiya, wallahi azimu ka shiga uku. Wallahi ka shiga uku, ka shiga uku, ka shiga uku. Don haka, fa inna zalika yu'assiru fi qalbika, ka san irin wayannan abubuwan da kake zai yi tasiri akan zuciyanka. Wala tanam illa ala taharatin. Sheikh Usman, Sheikh Abdullahi bin Fodi yake bada shawari, ya ce kada ka yi bacci sai akan mene? Sai akan abin da ya shafi kana cikin tsarki. Sai ce wa alam anna Allah mutalli'un ala damirik, ka san Allah madaukakin sarki yana duba abin da ke cikin zuciyarka. Wa hazar an yaraka haisu nahaka, ka kiyayi Allah madaukakin sarki ya ganka akan a inda ya hana ka. Wala yufqiduka haisu amaraka, Allah madaukakin sarki ya kada ka yi wasa Allah madaukakin sarki ya sa ka cikin al'umman da Zai hana ka ci aikata abin da shi ya umarce ka. Da haka ya ce kai amfani da lokacinka, wa wazzi auqataka bil awrat, ka warraba lokutanka kan abin da zai amfani al'umma. Ka je ka ɗauko maganganu da ba su da kai, ba a san inda ka dosa ba, kawai banda zallan son duniya da son neman a sani. Wannan shine. Ka duba ka ga yanzu abin da ka haifar da hanyar da ka ɗauko, su waye waɗanda suka fi ƙarfafa ka? ‘Yan bid'a. Wannan ya gwada aikin da kake daidai ne kenan. Kai ka buɗe baki ka ce kai ahalus sunna ne, kuma ka ce kai an maka tarbiyya ta sunna. To idan an maka tarbiyya ta sunna, yanzu wannan abin da ka ɗauko kake yi a jihar Bauchi, su waye suka fi yabanka, ahalus sunna ko kuma ‘yan bid'a? Kun ka duba ko karatun idan kai a yanzu, in banda wanda ka yi labari daga Bauchi, shafukan ‘yan bid'a ne fa suke yaɗa karatun naka. Wannan ba zai zame maka da ƙalubale ka tsaya ka duba ba? Wallahi wannan ya kamata ka tsaya kai tunani akai. Ya kamata ka tsaya kai tunani akai. Me ya alakar ka da kai da dan bid'a kai? Me yasa dan bid'a lokacin da kuke da'awa na shabab, me yasa yan bid'a ba sa yabanka sai yanzu? Ka tsaya ka yi tunani da kwakwalwanka. Me yasa yan bid'a yanzu suke yabanka? Malaman bid'a duka ka zame musu umda, ka zame musu hujja. Me yasa haka? Saboda sun fahimci ba wai rusa Dr. Idris za ka yi ba, me za ka yi? Za ka rusa sunna ne a jihar Bauchi. Shi yasa suka ka zame musu matakala, yanzu kana musu aikin da su ba za su iya ba. Suna amfani da kai da su rusa sunna. Kai ana amfani da wautanka da daƙiƙancinka da rashin hangen nesanka, kai kuma ka saka hassadarka a gaba, ita take maka jagoranci. To ka sake tunani, ka sake tunani akan wannan, ka sake tunani akan wannan. Da haka ya ce wannan shine shawari da malam ya bayar a cikin wannan littafi Daƙiƙin Jahun. Ina baka shawari ka je ka nemi wannan littafin Sabilu Ahli Salahi ila Falahi na Sheikhul Allama Abdullahi ibn Muhammad bin Usman bin Fodi. Ka je ka karanta wannan littafin, zai taimake ka matuƙa sosai. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Gaba na gaba, na yi magana akan barnanka, barnan da kake yi, barnan da kake yi a yanzu haka na abin da ka afka a ciki, wallahi ya fi sharrin shedan. Ya kamata ka san wannan. Yanzu haka barnan da kake ƙoƙarin haifarwa a jihar Bauchi ta fi sharrin shedan. Ya kamata ka san wannan. Dan shedan mun riga mun san matsayinsa a wajenmu. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Amma kai fa har a yanzu wasu suna ganin kai kana cikin ɗaliban sunna, wasu suna kallon kai malami ne cikin malamai, wasu haka suke kallon ka, duk da ka fito ka ce kai ba malami ba ne. To alhamdulillah, inna tuyura ala ashkaliha taqa'u. Wannan kenan, kowane tsuntsu ya san wai mene kukan gidansu yake yi, kuma kowa angulu da ta koma gidanta na tsamiya. Kaga ka san inda kake. To bari ka ji, na gaya maka Daƙiƙin Jahun, ka tsaya ka yi tunani ka gani. In ban da program ɗin da ka yi na farko da na biyu, ina zamanin ko da na uku wanda ka yi a labari daga Bauchi, idan ka lura duk abubuwan da kake yi, shin ɗaliban ahalus sunna ne suke yaɗawa da malaman sunna, ko kuma ɗalibai 'yan bidi'a masu bautan gumaka, masu bautan Shehu Jaki Inyasi, su ne waɗanda suke yaɗa maganganunka yanzu haka? Shafukan da suka fi yaɗa karatunka duk shafuka ne na bayin Shehu, ba bayin Allah ba. Dukkaninsu muridai da na Shehu Jaki, Shehu Inyasi, duk muridansa ne. A jihar Bauchi waɗanda suke magana akan cewa maganan ka ya tashi, yan bid'a ne fa, ba ahlus sunna ba ne. Ka tsaya kai tunani akan wannan. Idan rai ya ɓaci, ya kamata hankali ne kamata ya dawo da shi. Ka tsaya kai tunani akan wannan. Wallahi wannan hanyar da ka ɗauko ta hanya ce ta rusa sunna, hanya ce ta rusa addini. Ya kamata ka gane wannan, ka shiga taitayinka. Kar ka mutu ka bar baya mummuna, kar ka mutu ka bar baya mummuna. Ya zama ka samar da wata sunna mummuna, wacce wannan sunnan a kanka kai ne wanda ka fara haifar da ita. Za ka yi bayani gaban Allah. Da ka yi na ma nasiha, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Na ce sharrinka ya fi sharrin shaidan a kwanakin nan. Wallahi ka tuba. Ka duba cikin wannan littafin, ga littafin Sharhu Sunna na Imamul Barbahari. Bari in karanta maka nukutan inda na ce sharrinka ya fi sharrin shaidan a wannan lokacin ka ji. Imamul Barbahari a cikin wannan littafi na Sharhu Sunna A bugu na Darul Hadil Mahadi yana faɗa a shafi na 274, ya ce qauluhu faman za'ama zalika aw qala bihi faqad radda sunna wa khalafa al-haqqa wal jama'a wa abaha al-bid'a, ya ce wa huwa adarru ala hadhihi al-umma min iblis. Ma'anan wannan magana, Imam al-Barbahari ya ce ma'anan wannan magana shine allazi yurawwiju al-bid'a, wanda yake ƙoƙarin ya ɗaukaka biɗa, yana ba da kariya wa 'yan biɗa, suna yaɗa maganganunsa don su rushe sunna, su rushe malamin sunna. Wa yuzahidu fi sunani adarru alal ummati min iblis, ya ce wanda yake kawo koma baya wa sunna, wallahi cutarwansa yafi cutarwan shedan, inji Imam al-Barbahari. Gashi na a cikin Sharh Sunna. Daƙiƙin Jahun, ka je ka nema ka karanta, ka je ka nema ka karanta, saboda ni na baka uzuri, na san ko ka karanta ba fahimta kake yi ba. Malamin da ya kamata ka masa biyayya ya koya maka dan idan ka karanta ka gane, shine kake walakanta shi. Kuma rabin miftah na ilimin da ka samu wanda zaka iya ɗaukan abu ka karanta, shi ya baka, a wajensa ka samu. Amma kuma mene? Rashin kunya, cin mutunci, cin zarafi, tozarci, wulakanci, zagi, ƙarya, sharri, ƙazafi, duka babu wanda baka masa ba. Ta yaya zaka gama da duniya lafiya? Ta yaya zaka gama da duniya lafiya? Ba za ka ji tsoron Allah ba? Ba za ka ji tsoron Allah ba? Ba za ka ji tsoron Allah ba? Daga daƙiƙin Jahun, ka ji tsoron Allah. Wannan barnan da kake haifarwa, da kake yadawa saboda ka samu matsayi a gwamnati, ba laifi ba ne ka bi wata hanya wajen nema wa kanka matsayi, amma ka fita akan wannan tsarin. Wannan tsarin ya riga ya cakura da addini. Kana ƙoƙarin rusa addini akan dan ka samu me matsayin da kake nema. Don haka ka fahimci abin da kake yi. Imamu al-Barbahari ya ce allazi yurawwijul biɗa, wanda yake ƙoƙarin ya kawo ci gaba wa biɗa, wa yuzahidu fi sunan, yana kutse wa sunna don ya kawo mata ci baya, ya koma mata koma baya. Ko kaki ko kaso, Dr. Idris ba ya zamo uba wa sunna a jihar Bauchi da ma Afirka gaba ɗaya. To faɗa da shi, sukansa kamar sukan sunnan ne, rusa shi kamar rusa sunnan ne. Su ba fa shi suke dubawa ba, sunnan da abin da ke faɗa suke dubawa. Sunnan da abin da ke faɗa suke dubawa. Abin da ya kamata ka duba kenan. Abin da ya kamata ka duba kenan. Abin da ya kamata ka duba kenan. Don haka adarru alal ummati min iblis, sharrinka a jihar Bauchi a yanzu haka halin da muke ciki, idan baka daina yada wannan fitinan ba, wallahi sharrinka yafi sharrin iblis, wallahi sharrinka yafi sharrin shaidan, saboda fada da sunna kake yi, fada da sunna kake yi. Sai ya ce li annan nasa ya'rifuna anna iblis aduwwun, lalle mutane sun riga sun san iblis abokin gaban su ne, wa anna Allaha hazzarana minhu, Allah ya mana gargaɗi akan iblis. Lakin haza la yadri, amma shi mutum mai irin wannan ba za ka gane, la yadri kasiru minan nasi, mutane da yawa ba za su fahimci annahu aduwwun, cewa abokin gaban su ba ne. Akwai mutanen da su ɗauke ka a matsayin kai malami ne, ka zo ka faɗi maganganu, ka raba musu hankali, ana koyar da su aqida na ƙwarai. Duk abin da malam Dr. Idris ya maka, koma menene, da abin da ya maka na baya da kuma abin da ma ya maka a yanzu, ba ma abin da ya maka a yanzu, abu ne wanda suka faru sama da shekara 20, sama da shekara 15. Kai ba za ka yi haƙuri ba idan ma an maka kuskure? Ka duba yanzu matsayin da ake ciki. Iyaka na abu da iyaka nasta'in, dubi rayan yadda ya ɗauke ta ya kai ta zuwa ga matsayi wanda yake babba. Mutane da yawa, mutane nawa suka fahimci addini saboda shi? Mutane nawa suka ga aka ceto su daga sharrin bautan Shehu Jaki Inyasi, suka daina saboda wannan magana, saboda kadiyan Dr. Idris Abdulaziz? Wannan duk bai zame muku gata ba a Bauchi? Wannan ba zai zama mana abun alfahari ba? Ya yi fatahi, Allah ya masa baiwa ta sanadinsa an yi fatahi, fatahi irin na Sheikh Usman bin Fodiyo, an tsamo mutane daga sharrin shirka, sun daina shirka, sun koma addinin Allah. Wannan ba abun alfahari ba ne a wajenka? Amma kai abin da kake dubawa kawai, a'a, me kake dubawa kawai? Mene? Kai dai ka yada sharrin ka samu shiga. Wallahi Allah ba zai baka nasara ba, Allah ba zai baka nasara ba. Ka je ka nemi matsayinka. Mutum nawa suka nemi matsayi ba tare da sun yi suka ba? Mutum nawa? Mutum nawa suka yi zaune aka zo aka ɗauki political appointment babba aka ɗauka aka basu? Mutum nawa aka ɗauki pilgrim aka basu? Mutum nawa aka ɗauki shari'a commission aka basu? Mutum nawa aka ɗauki harka na musabaka aka basu? Duk munafurci suka yi?
Duk sharri suka yi, duk kazafi suka yi, duk wannan aiki suka yi irin na su rusa sunna kafin tukuna suka samu. Me yasa wai daƙiƙin Jahun ba za ka yi tunani ba ne ka? Me yasa ba za ka yi amfani da kwakwalwanka ba? Me yasa ba za ka yi amfani da kwakwalwanka ba? Me yasa ba za ka yi amfani da kwakwalwanka ba? To saboda haka ya kamata ka sani, na rantse da ubangijin da ke busan numfashi, wallahi idan ka ga mun buɗe faratun zaki a kanka, to billahi azimu ba dan shaksiyan Dr. Idris ba ne. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya tsare ni daga son zuciyar da zai sa in fito in yi faɗa akan shaksiyan wani. Amma wallahi idan har ka ce za ka yi faɗa da sunnan da Dr. Idris yake koyarwa, na rantse da Allah sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Da iyakacin abin da muka mallaka da lokacinmu da iliminmu, wallahi sai mun yake ka. Duk abin da muka mallaka da shi na iliminmu da lokacinmu, wallahi sai mun yake ka da shi. Ya kamata ka san wannan, ya kamata ka san wannan. Don haka ka gyara, ka gyara, ka gyara. Wannan kenan. Don haka malam ya ce li annahu mutalabbisun bil islami wa bil ilmi, saboda wannan mutumin idan ya zo zai cakuɗa tsakanin musulunci da ilimi, ya cakuɗa musu sai ya jefa musu. Yanzu abin da fa ake ciki kenan. Yawa, kana neman ka raba hankalin mutane biyu a jihar Bauchi, musamman mutanen da ba su da ilimi sosai. Mutane sun riga sun fahimci wayannan tsofin su ra'asul jarima, ba abin da suka tsinana banda abota musu, sai dai abota musu. Mutane sun fara fahimta, suna ganewa. Allah maɗaukakin sarki ya sa fatahi ya faru, an yi fatahi na iyaka na abudu iyaka nasta'in, jama'a da yawa sun gane addini. Kai kuma yanzu damuwarka kawai dan ka samu kujeranka na siyasa. Billahi azimu ba sai ka bi wannan hanya ba da ka iya samu, ka bi wata hanya ta daban, ka bi wata hanya ta daban da ka samu. Shine ka bi wata hanya ta daban. Wannan kuwa fada da sunna ka ɗauko, fada da addini ne a jihar Bauchi, kuma baka isa ba, muna kallon ka, baka isa ba, baka isa ba. Duk wanda ya ce zai yi fada da sunna, duk abin da muka mallaka na ilimin mu za mu kafa a kanka, za mu kafa a kanka. Wannan shine kawai gaskiyar magana. Idan za ka tunkari Dr. Idris ka yi rikici da shi, ka je ka tunkare shi, ka san rikici da ka yi da shi, amma kar ka fake da abin da yake karantarwa na gaskiya, abin da yake karantarwa na sunna, ka ce za ka yaƙi wannan, ka rusa karantarwansa, ka rusa da'awansa, ka sa a rusa masallacinsa. Wallahi wannan baka isa ba, ka yi kaɗan daƙiƙin Jahun, baka isa ba wannan. Saboda haka ka iya wa kanka, ka iya wa kanka, ka koma ka je ka nemi abincinka, ka koma ka je ka nemi abincinka. Sharrinka ya fi sharrin Iblis, sharrinka ya fi sharrin shaidan akan sunna. Kuma dama Imam al-Barbahari sama da shekara 700 ko 800 ya mana ishara akan ku, ya mana ishara akan ku, wallahi ya mana ishara akan ku. Ga kunan kuma kun zo, ga kunan kun zo. Allah ya samu wanye lafiya. Nukuta na ƙarshe, na ji kai magana akan takfirul, abin da ya shafi inkarul alani. Ka ce kai ba malami ba ne. Me abin da ya haɗa ka da alaka da inkarul alani tunda kai ba malami ba ne? Mas'ala ce ilmiya daƙiƙa na sabanin malamai. Inkarul alani, kai inkari shine mene? Ai inkari wa shugaba akan mimbari na kurakuransa. Shi fa shugaban nan namu a wannan jiha tamu ya fito yi magana, ya ce bai hana kowa ya je wa'azinsa ba. Abin da ya hana shine ya hana mutum ya kira suna ya ci mutuncin wani. Da bakinsa ya faɗa. Saboda mene? Shi ya fi kama sanin me ma ake kira da addinin. Kai kawai menene? Daƙiƙi ne kai, ka zauna ne gaban malaman kai ta munafurci da yawo da littafi a hammata kullum, baka fahimtar karatun. Yace bai hana kowa ya je karatunsa ba, amma kai nasihar ka, kai isharar da mutum zai gane gaskiya ne ya ɗauka. Wannan shine abin da ya faɗa. Yawa. To amma kai yanzu duk wanda ya fito ya faɗi gaskiya, duk wanda ya fito ya faɗi gaskiya, sai ka yi ƙoƙari ka juya magana, ka yi munafurci, ka kullata, ka kullata, ka juya, sai ka mai da shi ya koma ya zagi gwamnati dan ka yi cune a je a kama shi. Kai an ce maka su abin da ya shafi harkan gwamnati harka ne na dakikanci irin yadda kake, haka abin yake. Ai shi harkan gwamnati harka ce ta rubutu da hujja ake komi, in dai ba akwai interest akan abu ba, dole sai da hujja a maka komi. To amma kai da yake daƙiƙi ne, sai ka zata wai duk abin da ka faɗa, Malam Aliyu Abdullah ya fito ya yi magana, kana ƙoƙarin kai cune a kama shi, kana ƙoƙarin kai cune a kama Malam Ibrahim Disina, kana ƙoƙarin kai cune wa wane, wa Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum, duk kana so ka musu cune a kama su.
Saboda me? Suna magana suna kusa da wani da Dr. Idris. Wallahi kayi asara, wallahi kayi asara, kayi asara, wallahi, wallahi kayi asara. Allah ya shirye ka, Allah ya shirye ka, Allah ya shirye ka. Da haka idan kana neman zaman lafiya, kana so ka ji bakinmu yayi shiru, kana so ka ji bakinmu yayi shiru, kana so ka ji an daina ɗaye ka, an daina fafe ka, to ka ja bakinka ka yi shiru, ko kuma ka raba abun da hidiman addini. Ka fito kawai ka ce wani al'amari ne kake yin sa bashi da alaka da addini, to daga nan za mu ja bakinmu sai mu yi shiru a kanka. Amma wallahi idan ka jingina shi da addini, sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Wannan kuma mun ji kana maganar ta'addanci, ai kai wawa ne. Shine magana na ƙarshe da zan yi. Duniya ta riga ta san mu ba 'yan ta'adda ba ne. Kai ne kake ganin ta'addanci tana da sauƙi a wajenka saboda kai tsohon ɗan Boko Haram ne. Kai ɗan Boko Haramun ne, tsohon ɗan Boko Haramun ne kai. Shi yasa fikiranka da tunaninka da kwakwalwanka kullum magana ta'addancin kake hangai, ta'addanci, ta'addanci, ta'addanci. Me dalili? Saboda har yanzu wannan ƙaimin jinin Boko Haram ɗin na nan a jikinka, yana nan a jikinka har yanzu. Don haka ina kira zuwa ga gwamnatin jihar Bauchi da ta yi dubi da wannan bawan Allah. Anya ya tuba kuwa? Kuma tuban ba tuba ba ne, ba tuba ne irin tuba na munafurci ba. Kazalika gwamnati fa ya kamata ta ɗauki mataki a kansa. Kar a yi farga irin fargan Jaji, ya je shi ya ebo abin ta'addanci, ya zo ya yi ta'addanci wa gwamnati da gidan gwamnati, ya fake da wasu ne suka yi. Tunda shi ta'addancin a bakinsa abu ne mai sauƙi, ya iya ta, ya zauna da waɗanda suke kuma sun koya masa. Yana ɗaya daga cikin mutanen da aka tsamo da ƙyar saboda zunzurutun inadinsa da mene da kuma musunsa. Har a yanzu akwai jinin Boko Haram a jikinsa, har a yanzu yana yawo. Saboda haka shi yasa kalmar ta'addanci take da sauƙin magana a bakinsa. Shi yasa kaga ma yake maganan bom, ba mu san ina zai samu ba. Ya kamata lallai gwamnatin jihar Bauchi, muna da hakki, ana mulkanmu, to muna ba da shawari a sanya idanu akan wannan mutumin. Mu fa ba mu gama yarda da shi ba, dan dama wanda ya tsamo shi ya bar Boko Haram shine Dr. Idris Abdulaziz. To yanzu ashe tsamo shi da aka yi ya bar Boko Haram ɗin nan, ashe ransa a ɓace yake tsakaninsa da Dr. Idris. Saboda me? Saboda Dr. Idris ne ya tsamo shi ya bar Boko Haram, ya raba shi da Boko Haram. To sai ya kasance yana gaba da Dr. Idris yanzu saboda ya raba shi da Boko Haram, shi kuma na sha'awan ya koma Boko Haram ɗin nan. To tun da yana sha'awan ya koma Boko Haram, bai kamata ma fa a bar shi ya dinga shiga gidan gwamnatinmu na jiha ba. Kar ya je ya tayar da wani nakiya wata rana a ciki. Ya kamata gwamnatin jihar Bauchi, muna da hakki, ya kamata a ɗauki mataki akan wannan mutumin, a ɗauki mataki a kansa. Dan gabansa da Dr. Idris Abdulaziz gaba ɗaya saboda an tsamo shi daga Boko Haram ne, ashe yana son Boko Haram ɗin. To kuma bai kamata ku koma kuna zama tare da shi ba yanzu. Kar ya je ya fasa mana gidan gwamnatinmu da aka gyara mana. An yi mana gyara a cikin gidan gwamnati a Government House, an yi mana gyara, an gina hall hall, ya je ya saka nakiya ya tada wajen. Tun da shi yana ce yana da hanyar, ya san wanda yake magana akan cewa zai saka bom. To ka gani, ya kamata a matso shi ya faɗi meye tukunna, a yi bincike meye asalin gabansa da Dr. Idris tukunna. Saboda Dr. Idris Abdulaziz ya tsamo shi daga Boko Haram, ashe na so ya yi Boko Haram din. Don haka tun da ya baro Boko Haram yanzu, an raba shi da Boko Haram, malamin da ya raba shi da Boko Haram din kuma yana gaba da malamin, ya zo kuma yana so ya tune wa malamin, ya gwada malamin dan ta'adda ne, alhalin duniya ta san malamin ba dan ta'adda ba ne, kuma bai taba ta'addanci ba a cikin shekara 30. Shi kuma ya taba ta'addancin, ya tuba da kyar, kuma wanda ya masa wa'azi ya tuba shine wannan malamin. To ya kamata gwamnatin jihar mu ta yi ƙoƙari ta sanya idanu a kansa, ta sanya idanu a kansa, ta sanya idanu a kansa, ta sanya idanu a kansa. Gabanka da Dr. Idris saboda ya raba ka da Boko Haram, kai kuma zuciyarka tana so, to ka koma mana ga Sambisa can, sai ka zo kana zagin malaminmu. Ka tafi Sambisa, ai da ka same su, hala ko za ka same su yawa. Kuma wato Allah ya saka wasu Bulama Balanti da tare cewa akwai kurakurai da suke gudanarwa, Allah maɗaukakin sarki ya yafe musu, masu fashin baki da shi da Ja'far. A kwanakin baya ai sun yi wani program da suka yi akan tuban 'yan ISWAP da kuma 'yan Boko Haram. Sun yi fashin baki akan wannan. So da dama idan mutum ya bar Boko Haram Ko yana ISWAP ya bari, ko yana ISIS ya bari, in dai ya yi har ya kai ma wani mataki, to wallahi idan ba Allah ne ya taimaki al'umma ba, zuciyarsa ba za ta daina yawo a wajen ba. Malaman da suka jawo shi, suka tsamo shi, su kansu rayuwarsu na cikin hatsari, sai idan ya yi karatu an mene, an fahimtar da shi addini. To wannan abin shine abin da yake yawo a zuciyar daƙiƙin Jahun. An raba shi da Boko Haram, malamin ya zama abokin gaba a wajensa, malamin ya zama abokin gaba a wajensa. Allah ya shirye ka, Allah maɗaukakin sarki ya shirye ka, Allah ya shirye ka idan na shirya ne. Idan ba na shirya ba ne, Allah maɗaukakin sarki ya isa mana da sharrinka, Allah ya mana maganinka. Mu je inkarul alani. Maganan da kai na inkarul alani, tunda ka ce kai ba malami ba ne, da kai malami ne zan baje maka batu na ilimi akai. To amma bari in saka maka daga cikin malamanka wanda ka yarda da su, in shi ma baka gaba da shi kenan, Sheikh Jafar, saboda ya yake ku lokacin kuna Boko Haram. Da ƙyar idan yanzu haka a zuciyarka baka kullici Sheikh Jafar kana gaba da shi ba, da ƙyar, saboda Sheikh Jafar ya yaki Boko Haram da iya abin da Allah madaukakin sarki ya bashi na iliminsa. To da ƙyar idan baka gaba da Sheikh Jafar kai. Shi yasa duk abin da Sheikh Jafar da Dr. Idris da Ima da Albani Zaria suka karantar kuna faɗa da shi. Allah ya kyauta. Bari in tuna maka Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, na san idan ba kana gaba da an ceto ka daga Boko Haram kuma ka kama gaba da malaman da suka ceto ka ba, ba mamaki hala ka yadda da maganar Sheikh Jafar. Inkarul alani nake so zan sa wa mutane su ji. Me inkarul alani? Shine inkari wa shugaba akan me? Akan mimbari. Malaman mu magabata sun yi irin wannan. Daga cikin waɗanda suke da wannan fahimtar su ne 'yan madakhila. Suna da fahimtar cewa ba shi halatta a yi inkari wa shugaba akan mene? Akan mimbari. Su fahimtar su kenan, kuma muna musu addu'a, ahlus sunna ne su. Su ne su Malam Sa'idu, Sheikh Sa'idu Mai Kwano Gusau, su Sheikh Baffa Hotoro, su Malam Saminu, su wane ne waɗannan? Dukkanin su waɗannan suna da fahimta kan mene? Su suna ganin bai halatta a yi inkari wa shugaba akan mene? Akan mimbari ba. To mu kuma muna da fahimtar za a yi inkari wa shugaba akan mimbari, amma ya danganci yanayin shekarunka, wanda zan saka maganar Sheikh Dr. Jalo Jalingo zai ba da fatawan kuji. Amma maganan da za ka yi akan shugaba ya danganci shekarunka, ya danganci kuma magananka. Idan ya zama da kai malami ne mashuhuri, mai ilimi, mai shekaru, wanda idan ka faɗi maganan zai kai inda ake so a kai, to bai halatta ka yi shiru akan mimbarinka ka faɗi saƙon. Idan ya zama da kai malami ne mai ƙarancin shekaru, maganan ka ba zai isa inda ake so ya ji ba, hasali ma kai magana za a ɗauka matsayin kai rashin kunya, to abin da ya kamata shine ka ja bakinka, ka yi shiru, ka isar da saƙon a rubuce ta hanyar da ya kamata. Wannan ita ce fahimta ta ni. Yawa, wannan ita ce fahimta ta akan duk wani shugaba, ba ma kawai malaman da suke magana mun muna ɗaukar su a matsayin malamai masu son kawo gyara da gaskiya mu a fahimtar mu. To amma ku matsalar ku shine gyaran kuna da wannan fahimta, amma fahimtar kuna da ita ne idan da Dr. Idris ba ne. Na'am. Amma ku a fahimtar ku duk abin da Dr. Idris ya yi, ko da abin ya dace da sunna, to faɗa kuke da shi. Abin da idan Dr. Idris ne bai yi shi ba, malaman ku ne suka yi, to sunna ne a wajen ku. To ga Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, Allah ya masa rahama, Allah maɗaukakin sarki ya karɓi shaidan da al'umma suka yi a kansa. Muna roƙon Allah ya sa ya mutu a shahidi, Allah maɗaukakin sarki ya sa ya mutu a shahidi, Allah ya karɓi shaidan da mutane suke ba wa Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano na alkhairi. Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano malamin mu ne, kuma ni yana cikin mutanen da nake alfahari da su, musamman a lokacin da yake jihar Bauchi, yake zuwa jihar Bauchi. Ya taɓa auren wata baiwar Allah a nan jihar mu ta Bauchi, yana zuwa yana karantar da mutane, yana karantar da mu a lokacin. Yana cikin mutanen da wallahi a rayuwana ba dan taɓa mantawa da su ba, ba zan taɓa mantawa da su ba. To Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, ko da yaushe ko muryansa na ji, wallahi sai na masa addu'a da fatan alkhairi, saboda ƙaunarsa da Allah maɗaukakin sarki ya saka a cikin raina. Allah maɗaukakin sarki ya ji kansa da rahama, Allah ya karɓi ayyukansa. Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano ga irin yadda yake yi wa shugabanni. Na'am.
Kun karya tattalin arzikin ƙasa, kun ƙeɗe ƙasa, ba arzikin, babu jin daɗin rayuwar, babu addini, ku kaɗai kuke son ku mori daga ku sai ƴaƴanku. Tsammanin ku a nan duniya ne kawai idan an yi kurunkur, sai ranar tashin kiyama a tara ku da ku da ire-iren ku, sanannu, tabbatattu, a ce da ku azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha, fal-yawma tujzauna azabal hun. Bima.
Wannan shine maganar Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano dangane da shugabanni. Na san kun ji kalma, yana magana tsinannu, yana maganan kaza, saboda mene? Zafin abin da irin cuta da zalunci da ake ma mene wa talakawa a Najeriya. Wannan daƙiƙin Jafar, me ya fahimtan ka akan wannan shugabannin da Sheikh Jafar ya huɗu ba akan su akan wannan? Muna neman amsa akan ka. Me ya hukuncin Sheikh Jafar a wajenka? Shi ma ka fito ka zage shi irin zagin da kake wa wane, wa Dr. Idris, saboda yayi mene? Saboda yayi karatu, ya faɗi kuma yana faɗan kuskuren shugaba akan me? Akan mimbarinsa. Shi ma ka fito ka zo ka zage shi, ka masa sharri, ka ce shi ma sansanin masallacinsa na Boko Haram ne, ka ce komi ka faɗa irin abin da ka faɗa kan Dr. Idris Abdulaziz. Ka faɗa Sheikh Jafar Allah ya karɓi rayuwarsa, ka faɗa ka gani ko za mu ƙyale ka. Allah ya masa rahama, Allah ya karɓi aikinsa. Kuma wallahi mun fi son Sheikh Jafar fiye da kai da iyalanka da komi naka. Barka ji, ka fito ka zo ka bashi irin wannan fatawa, tunda shi ya tsine wa shugabanni, kai ma shi ma ka bashi wannan fatawa. In baka bayar ba, to ka raina Dr. Idris Abdulaziz kenan ko? Saboda an ce ido wa ka raina, ya ce wanda na saba gani ko? Idan kuma wannan fatawar ka yadda da ita a yi wa shugaba haka, to ka ja bakinka ka yi shiru, ka ja bakinka ka yi shiru. Sheikh Jafar ya rasu, Allah ya ji kansa da rahama. To bari nemo na malamin da yake raye guda ɗaya.
To al-inkarul alani.
Sheikh Professor Jalo.
Me matsayinsa shi kuma?
Ina tambayar abin da ake ce masa al-inkarul alani, wato hana barna ta fili. Ina jin abin da kawai tambayin, ko kana nufin inkarul alani ala sultan da ke
Ala sultan, eh.
A yi wa mai mulki inkari bayyananne. Na ma mai rubutu, na yi lacca a Katsina akan wannan. Ina jin na bincike laccar za a same ta a rubuce. Kuma ina jin ma na taɓa rubutu a shafi na, kun bincika ku yan social media ya kamata ku samu. Akwai wanda suke cewa ba a wa masu mulki inkari a bayyane. Wannan duka gaskiya ba daidai ba ne. Hadisai da yawa mun tara, hadisai da yawa ana yi, illa dai ya ɗau gwargwadon kai din ne zai matsayinka. An fahimta? Sannan ya kake ganin wanda in kana yin inkarun alanin a sha lafiya, a zauna lafiya, ko ba za ku za a samu matsala, za ka da ko kuma za ka sa da ke wasu? To wannan duka su ne za a auna. Amma kawai zuwa ce ba a wa shugaba mai mulki bayanan inkari ba daidai ba ne gaskiya. Babu hujja akan wannan. A inkarun alani ko kai kana da shi ko? Ya yi kyau, ya yi. Almuhim dai amsa na ba gaskiya ba ne wani ya fito fili ya ce ba wa mai mulki inkari a bayyane. A
Daƙiƙin Jahun, daƙiƙin Jahun, kaji maganar Professor Jalo Jalingo, ya ce ba gaskiya ba ne mutum ya fito ya ce ba a inkari wa mai mulki a bayyane, ba gaskiya ba ne. Daƙiƙin Jahun, saboda shi Dr. Idris ka raina shi ko? Saboda ka raina shi, ya tsamo ka a Boko Haram, kana gaba da shi, kana so sai ka koma cikin Boko Haram. Shine ya tsamo ka da karantarwansa a jihar Bauchi, amma sakamakon da zaka masa kenan. Dukkan malaman sunna wanda suka koyar da mu fahimtar su kenan, ba a hana inkarul alani wa shugaba akan mimbari. Amma ka fito kana cin mutuncin Dr. Idris Abdulaziz, wai saboda mene? Wai yana cin mene? Wai yana cin mutuncin shugabanni akan mimbari. To ka fito ka ƙaryata Professor Jalo Jalingo ka gani ko za mu barka nan ma. Ka fito ka ƙaryata shi, ka fito ka ƙaryata shi in baka da kunya, mara mutunci kawai, in baka da kunya. To saboda haka inkarul alani a shari'ar musulunci ba a hana inkarul alani, ba a hana inkarul alani a shari'ar musulunci, ba a hanawa. Don haka fahimtar kaji fahimta biyu. Ɗaya, Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano ya yi shi a aikace ma, ba ma tambaya bane. Allah ya ji kansa da rahama, shi ya rasu. Ga kuma fahimtar malamin mu Professor Jalo Jalingo, yana raye, ga fatawarsa nan akan inkarul alani. Ka fito su ka zo ka zage su, ka fito su ka zo ka zage su, saboda ka raina Dr. Idris Abdulaziz. Laifin da ya maka shine ya raba ka da Boko Haram, ya ciro ka a cikin Boko Haram, ya tsamo ka. Kar ka je kana dasa babba mai wa mutane. Ya daso ka, ya tsamo ka daga cikin Boko Haram, ya raba ka da ka je ka kana dasa bama mai wa mutane. Shine ka koma kana gaba da shi yanzu. Shi sakamakon da zaka masa shine mene? Ka masa sharri, ka masa sharri. To idan kana yi ne dan addini yadda kake faɗa, to.
To wayannan malaman duk ka fito ka warware maganan su, ka fito ka warware maganan Sheikh Jafar, ka ce ba haka ake yi ba, ka ga yadda za mu yi da kai. Ka fito ka warware maganan Professor Jalo Jalingo, ka ce masa ba haka ake yi ba, ka ga yadda za mu yi da kai. Ka ji wannan? Wayannan dukkaninsu ba sa'o'inka ba ne. To bari kuma in haska maka maganan ɗaya daga cikin malamanmu, yayanmu shi ma akan mimbari a aikace fahimtarsa kenan, shine Albani Gombe. Allah ya ƙara masa lafiya. Albani Gombe, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa riko da sunna. Bari ka ji Albani Gombe shi yaya yake, yaya hudubansa take akan shugabanni. Shine shi ma ba sa'anka ba ne. Ina ga koda za ku zo sa'a sai dai ayi magana dan shekaru, amma ilimi wa billahi azimu ba sa'anka ba ne Albani Gombe. Albani Gombe ba sa'an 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 sa'anka ba ne ba. Shine to shi ma ka fito ka zo ka masa raddi. In wa'yancan ba sa'o'inka ba ne a shekare, to shi Albani Gombe ai sa'anka ne a shekare ta fuskan shekaru. To ka fito ka zo ka masa raddi, ka ce masa ba haka ake yin mene ba, ake yin huɗu ba inkarul alali wa shugaba akan mimbari. Gana Albani Gombe yana raye kuma yana cikin matasan malamai yayinmu wanda muke alfahari da su wajen karantar da sunna a jihar Gombe. Allah ya saka masa da alkhairi. Ga hudubansa akan shugabanni.
Wa kake da shi sama da shi? Wallahi hukumar Najeriya ba za ta maka maganin coronavirus ba. Wallahi hukumar Najeriya ba za ta maka maganin kashe-kashen da ake yi bila ghaira wala sabab, babu dalili, babu ghaira, babu dalili. Wallahi mutanen nan idan ba da Allah muka hada su ba, idan ba addu'a muka dage ba, idan ba tsayawa muka yi da tadarru'i da komawa zuwa ga Allah ba, wallahi mutanen nan sai sun karar da mu gaba ɗayan mu. Wallahi sai sun karar da mu, sai sun ga ba wanda yake numfashi, sai sun ga ba wanda yake yin sallah, sai sun ga ba wanda yake ibada, ba wanda yake addini. Ka duba ka ga abin da ke faruwa a ƙasar nan mala. Ka duba ka ga abin da yake faruwa a ƙasar nan. Coronavirus ta kashe mu, Lassa fever ta kashe mu, wane ne ya kashe mu? Sannan bayan wannan duk bai isa ba, muna fama da talauci, muna fama da rashin ruwan sha, muna fama da ƙarancin asibitoci da magunguna, muna fama da duk wasu matsaloli waɗanda la tu'addu wa la tuhsa, ba za su kirgu ba, ba za su kididdigu ba. A bar mu da talaucin mu mana, a bar mu da harkokin kasuwar mu, mu samu taro kwabo mu ci abinci, mu sha abin sha. A bar mu da ƙarancin rashin ruwan sha da muke fama da shi a ƙasar mu. A bar mu da tada janareto ba wutan NEPA. Ƙasa ta lalace, ta wargaje, ba shugabanni, ƙarya ne. Shugabanni matsiyata, ba ku da mutunci, ƙarya ne, ba shugabanci a ƙasar nan. Wallahi babu shugabanci a ƙasar nan. Me shugabancin da ake mana? Shugabancin kisa, shugabancin da waɗanda za su shiga cikin gari da ranar Allah, da ranar Allah ana ganin su suna ɗaukar bidiyo, suna ƙirga gawawwakin da suka kashe, suna ɗaukar bidiyo a waya suna tura wa duniya, suna ƙirga gawawwakin da suka kashe. Ina sojojinmu? Aina amiruna? Ina shugabanmu? Me aikinka? Me amfaninka? Ba kai ne ka ce wa Jonathan ya kamata ya resigning saboda ba zaman lafiya a ƙasar ba?
Na'am.
Me yasa kai ba za ka yi resigning ba in ba za ka iya?
To, alhamdulillahi, ka ji ko? Daƙiƙin Jahun, daƙiƙin Jahun, ka ji raddin Sheikh Albani Gombe, Allah ya saka masa da alkhairi. Ka ji abin da yake faɗa? Ya ce babu shugabanci, matsiyata ya mayi ya tsine musu da sunan babu shugabanci a ƙasar nan. Ka fito ka zo ka yi masa inkari akan wannan. Ke dakta ne ka raina shi ko? Saboda shi kaga shi cewa shi sa'anka ne, shi sa'anka ne dakta? Na farko ba sa'anka ba ne a shekari, ba sa'anka ba ne a hankalci, ba sa'anka ba ne a ilimi. Hasali ma kai tsohon ɗalibinsa ne wanda ya ceto ka daga Boko Haram, ka koma kana gaba da shi saboda ya raba ka da Boko Haram. Shine ka raina shi, shine zame maka dokin hawa ko shine zaka iya hawa kansa. To yana ma nasiha da ka ji tsoron Allah. Wayannan su ne abubuwan da dan haska maka. Idan ka isa ka fito ka zo ka warware wayannan abubuwan da na faɗa da ilimi, yawa, ba da jahilci ba, ba da gidadanci ba. Ka ɗauko littafi dan Allah, ina roƙonka dan Allah, da Allah duk a matsalan da zaka karanta ko hadisi ne, da Allah na tura maka ƙalubale, ka ɗauko hadisin mara wasali ka zo ka karanta, ka karanta.
Kai, shi fa a irin daƙiƙancin da Allah ya jarabce shi da shi, ko hadisi na da wasali ba iya karantawa daidai. Shine ka ɗauko ka zo ka karanta. Daƙiƙin Jahun, daƙiƙin Jahun, ka shafa wa kanka ruwan sanyi. Kar ka taro matsalar ilmiya wacce ba za ka iya kare ta ba, baka da mustawan da za ka iya tsayuwa a kanta. Ina baka shawari da ka cire kanka a cikin wannan, ka cire kanka, ka koma ka je ka ci gaba da kwaram ɗinka da kawalancinka na mene, na siyasa. Ka shiga gidan rediyo, muna da gidajen rediyo a Bauchi, muna da Gulf FM, muna da Refawa, muna da Albarka Rediyo. Ga 'yan siyasa nan suna ta bambadancin su a ciki, suna kwaram ɗinsu na siyasa ana ba su. Ka je ka bi ta nan, kar ka ce za ka hau ta ƙofa na addini ka shiga wannan, wallahi baka isa ba. Kuma muna kallon ka. Na rantse da Allah, Allah maɗaukakin sarki ya yi mu ne don mu kare wannan addinin iya ƙarfin mu shine, kuma ba da makami ba. Yawa, yadda kake cusa wa mutane cewa wai ana koyar da ta'addanci, ba da ta'addanci ba, ba wanda zai ma ta'addanci. To amma kai da yake dan ta'addan ne kai, shi yasa kake ganin ta'addancin abu ne mai sauƙi. Mu ta'addanci abu ne mai wahala a wajen mu. Shi yasa tun lokacin da abu ya taso sai kaga muna dannewa, muna cewa matasa su yi haƙuri, kar su kuskura a ingiza su su yi abin da bai kamata ba. Kowa ya san wannan shine karantarwar mu. Tun mafarin abin nan muke dannan matasa, muke hana su, ba za a yi kaza ba, ku ji tsoron Allah, ku bari wannan karantarwar ba karantarwar sunna ba ne. Karantarwar sunna ba a faɗa, ba a fito na fito da gwamnati, ba a fito na fito da jagorori, ba a fito na fito da DSS, ba a fito na fito da civil defense, ba a fito na fito da hukumar 'yan sanda. Duka wannan karantarwar mu ne. Amma kake ƙoƙarin ka shirya sharri, ka shirya makirci, ka haɗa ɗaliban dakta da bala'i. Na tura ma ƙalubale ai, na ce maka ka faɗa a cikin ɗaliban dakta duk wanda suke hawa mimbarinsa su yi karatu idan baya nan, ka faɗi mutumin da ya taɓa Boko Haram, mutum ɗaya wanda ya bari, ka faɗa, ka faɗa a cikinsu. Waye wanda ka sani wanda ya yi Boko Haram ya bari yana hawa mimbarin? Ka faɗa. Kaifa sanadin gabanka da shi ma saboda ya raba ka da Boko Haram ɗin ne, ashe kana so, zuciyarka baya so aka raba ka da Boko Haram, shi yasa kake so ka ɗauki ma ka mene, ka fitar da sabuwar ƙofa na barna. Malam Aliyu Abdullahi shi yake Miftahu Talibi idan malam baya nan, shi yake Miftahu Talibi idan malam baya nan. Malam Aliyu bai taɓa yin Boko Haram ba. Kai, ka ba ɗauko tukunna daga babanmu Malam Ya'u, na'ibinsa. Malam Ya'u mai alaƙarsa da Boko Haram? Bai taɓa yi ba, ba ta taɓa burge shi ba. Hasali ma ma'aikaci ne a university na Bauchi ATBU a da. Malam Sagir ɗan jarida ne. Malam Sagir ma'aikaci ne na gidan rediyo, na gidan TV kai. Ɗan jarida ne shi. Malam Sagir yau idan malam baya nan shi yake yin huɗu ba, mutane suna kallo. Malam Sagir ba shi da alaƙa da Boko Haram ta kusa ko ta nesa, bai taɓa yin ta ba. To ka dawo Malam Aliyu Abdullahi. Malam Aliyu tun da aka taɓa, tun da ake Boko Haram bai taɓa yi ba. Yau idan malam baya nan, Malam Aliyu yana hawa ya karanta Miftahu Ɗalibi. Me alaka Malam Idris, Dr. Idris Abdulaziz da Boko Haram? Me alaka shi da ita? Me alaka shi da ita? Ka dawo Malam Ibrahim Mangu, shi yake yin tafsiri idan Malam Idris baya nan. Yau me Malam Ibrahim Mangu bai taɓa yin Boko Haram ba tun da yake. Yawa, ajin mu ɗaya da shi a makaranta High Islamic, bai taɓa yin Boko Haram ba. Ka dawo Malam Suleiman Manzo. Malam Suleiman Manzo bai da alaƙa da Boko Haram. Saudiya yayi digiri, ya zo Uganda yayi masters ɗinsa. Yawa, yana karantar da Sayo Muslim idan malam baya nan, kuma yana yin karatu na usulus sunna, Almadkhal fi usulis sunna, yana karantarwa idan malam baya nan. To sai ka ɗauko waɗanda sai idan wata munasaba ta zo suke hawa wajen. Ka ɗauke ni, na rantse da Allah, na rantse da Ubangijin da yake busan numfashi, Boko Haram bata taɓa burge ni ba ko na minti ɗaya. Ban taɓa yi ba, bata taɓa burge ni ba. Ban taɓa jin sha'awan in ɗauki wani abu in cutar da wani ɗan uwana musulmi ba. Ban taɓa jin sha'awan in ɗauki wani abu in ranta ma wani ɗan uwa musulmi ba. Bai taɓa burge ni ba wannan. Ba mu taɓa yi ba, saboda bai tarbiyyantar da mu akan haka ba. To ka koma kan Mujaddadi. Mujaddadi university na Kashere yayi Islamic Studies. Idan Boko Haram tana burge shi, me zai kai shi university? Ba ku ne kuka yi ta ingiza mutane ba a nan jihar Bauchi lokacin da da'awar Boko Haram ɗin ta tashi, kuka samu wani ya zo ya fito da takardarsa na masters ya ƙona ba akan Boko Haram ba ne? Ba ku ba ne? Cutar da jihar Bauchi da kuka yi, kai musamman ma kai Daƙiƙin Jahun, musamman kai, irin cutar da mutane da kai da matasa na jihar Bauchi akan maganar Boko Haram, har da ka zo kaka fito kana maganar Boko Haram ma wani.
To ashe har yanzu wannan abun na ranka, kana so ka koma cikin Boko Haram. To kama hanya, kar ka ce da ka ɗauki faɗa da Dr. Idris saboda ya raba ka da Boko Haram. A'a, kama hanya Sambisa, ai ba sai an gwada ma hanya ba. Ka je mana, ai ka sai da ka je ka samu ƴan uwanka, ba ka taɓa zuwa can ba, ka je ka neme su. Amma ka daina zuwa ka ce malamin da yake karantar da sunna zaka zo ka kasa shi a gaba a jihar Bauchi. Ka daina, ka daina. Dan kuwa ba faɗa da Dr. Idris kake ba, kana faɗa da sunna ne a jihar Bauchi. Ya kamata ka san wannan. Kuma wallahi ba za mu yi shiru mu ƙyale ka ba, ba za mu ƙyale ka ba. Ya kamata ka san wannan. Allah ya samu wanye lafiya. Da haka na tura maka ƙalubale, na tura ma tahaddi. Wayannan malaman daga Sheikh Jafar, Professor Jalo Jalingo, da kuma malamin mu yayan mu na yanzu Sheikh Albani Gombe, kowanne a cikin su dan Allah ka fito ka zo ka faɗi inda zaka kare da ilimi, ka ɗauko littafi ka karanta. Kowanne a cikinsu ka masa irin wannan zagin da kake wa Dr. Idris ɗin saboda yana inkarul alani akan mimbari, ka fito ka masa wannan zagin, sai mu tabbatar da cewa lalle ka cika cikakken daƙiƙi, ko kuma daga wajen damu buɗe faratun zaki a kanka. Shine ta fuskan ilimi. Kana jiran a maka ta'addanci? Wallahi ba wanda zai maka ta'addanci a cikinmu, don mu ba 'yan ta'adda ba ne, kuma ba akwai mana ta'addanci ba. Babu wanda zai ɗauki sanda ya nuna maka, ba wanda zai ɗauki makami ya je ya same ka da shi, babu. Magana na baki kai kuma da baki za mu baka amsa. Magana na ilimi idan ka yi shi, in kana da shi, to maganar ilimin za mu maka. Idan magana ta jahilci kai, to da kalan yadin da ka yanka, to sai mu ɗinka maka zaren daidai da gwajinka, sai ka same mu cif da cif muke daidai da kai. Wannan shine maganar kawai, ba wani abu ba. Da haka ka iya wa kanka, daƙiƙin Jahun, ka iya wa kanka, ka shafa wa kanka ruwan sanyi. Nan fafagen ilimi ne yanzu ake, ba magana muke yi na jahilci ba, ba magana muke yi na hauka ba, ba magana muke yi na rashin arziki ba, ba magana muke yi na atozarta malami ba. A'a, muna magana ne na liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyinatin. Allah ya samu wanye lafiya. Abu na ƙarshe, kayi magana akan cewa Dr. Idris Abdulaziz yana ɗaukan kuɗi yana ba wa yara suna yin rashin mutunci, yana koya musu rashin kunya, yana wane ne. A tunaninka cewa yana biyan mu ne akan abin da muke yi masa. Saboda me? Saboda wannan ita ce ɗabi'arka. Duk abin da kake yi kana yi ne saboda kuɗi, saboda kuɗi. In akan kuɗi ne komi za ka iya yi kai. To sai ka zata kowa haka yake. Ba laifi ba ne idan malami ya kyautata wa ɗalibinsa, amma kar ka ɗauka cewa dolen dole idan ina tare da malami sai idan ya ɗauki wani abu ya bani kafin yake matsayin ni ɗalibinsa ne, ko kuma yake matsayin in yi abin da ya dace akan ilimi wanda zai kasance kariya wa da'awarsa ko wa karantarwansa. Na rantsi da Allah, in maka rantsuwa na musulmi, wallahi summa tallahi summa billahi, Allah Maɗaukakin sarki a kan ƙasarsa nake zaune, samarsa ce ta mun rumfa. Wallahi Dr. Idris bai taɓa ɗaukan naira 5 ya bani akan wai mu je mu yi karatu mu soki wani ko kuma mu yi magana akan wani ba. Wallahi bai taɓa ɗaukan naira ya bani ba, kuma yana rayu. Ba kuma ina faɗa ba ne ko dan bashi da abin da zai bani ba, a'a. Ba kuma ina faɗa ba ne ko dan ya bani ba, ko ɗaya ba haka ba ne. A'a, ina so in gaya maka ne tarbiyya da karantar wanda ya mana, wannan kaɗai gata ne a gare mu wanda ya kamata mu tashi mu kare gaskiyarsa wacce yake karantarwa yake kuma ƙoƙarin ilmantar da mutane a kai. A da a baya na jima ina harkan karantarwa, alal aƙalli wanda ya kai kusan shekara 15, ko da tafsiri in saka a gaba in ce ina yi, yau shekara 15. Wallahi ban fito da niyyar ko dan mutane su san ni ko kuma su san me nake yi ko me nake so in isar ba, ko dan su ɗauke ni malami, ko wannan ba ita ce manufata ba. Iyaka lokacin da na ga an yi cawa Dr. Idris Abdulaziz akan gaskiyan da yake karantarwa da ilmantar da al'umma da yake tsakaninsa da Allah, wannan dalilin yana cikin dalilan da ya sa na fito iyakacin abin da na sani na amana na ilimi in kare ta da gwargwadon da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bani. Saboda idan aka wayi gari kana da wani ilimi a matsayinka na ɗalibin ilimi wanda sautinka zai iya isa zuwa kan wannan ilimi, ka ɓoye shi, to.
To Allah maɗaukakin sarki zai tsine maka albarka. Wannan dalilin yana cikin dalilan da ya sa muka fito. A fahimta ta a da, ni ina ganin kamar lokacin fara da'awa ta in fito ma fili bai yi ba tukunna. Ina can ina ta kwami da a lissafi na sai na gama PhD program gaba ɗaya kafin tukunna in fito in fara yin karantarwa gaba ɗaya, lokacin abubuwa za su ragu mana harkan karatu. To amma sai na ga cin zarafin, cin mutuncin, wulakancin ya yi yawa wa Dr. Idris Abdulaziz. Zai faɗi gaskiya a juya ta a mai da ita ƙarya. Zai faɗi abu na ilimi, malamai su kasa tsayawa su ba mu wannan abun kariya yadda ya dace, kuma sun san wallahi ilimi ne, saboda kawai matsalar da yake tsakaninsu da shi. To wannan abun yana cikin dalilan da ya sa ni wallahi na fito domin in fara karantarwa alaniyan mutane suna kallo. Amma na yi karatuttuka da yawa, na sauke littattafai da yawa, alal aƙalli kafin bayan sallar lahiya mutane su sanni akan cewa ina harkan karantarwa a social media. Na sauke littattafai tsakanin Dutse da Bauchi, wallahi ni da kai da ban san yawansu ba, a wa ɗalibai kala daban-daban. To amma kai a tunaninka sai kake ganin duk wanda ya fito zai kare gaskiyar Dr. Idris Abdulaziz kana ɗauka kuɗi ya ɗauka ya bashi. Wallahi ba haka ba ne. Wallahi ba haka ba ne. Bari in gaya ma gaskiya, ba haka ba ne. Ka sake tunani. Wallahi ka sake tunani, ba haka ba ne. To saboda haka ka gyara zamanka, daƙiƙin Jahun, ka gyara zamanka, ka gyara zamanka. Faɗa da Dr. Idris da kake yi, mu muna bin Dr. Idris Abdulaziz ne saboda gaskiyarsa da amanansa da tauhidi da yake wa hidima. Ya kamata ka san wannan. Ba muna yin magana a kansa ba ne saboda shi shaksiyatan ba. A'a. Wallahi muna yi ne saboda gaskiyarsa. Kuma ya kamata ka sani lokacin da kake faɗa da shi, abin da nake son gaya maka a ɗazu, ka gane ba faɗa da shi kake ba, kana faɗa da addini ne. Kana ƙoƙarin kai faɗa da addini ne. Bari in haska maka wani abin da zai baka mamaki ka ji. Yawa, kana zaune a lungu kawai baka san me ma duniya take ciki ba, kana shiga matsalolin da ba su shafe ka ba. Dr. Idris Abdulaziz ya wuce Bauchi, ya wuce Najeriya, ya keta Afirka, ya shiga Asiya, duk inda ake magana da Hausa. Ya kamata ka gane wannan. Barin sa maka wani audio kaɗan daga cikin alherinsa ka ji, kuma ka ji dalilin da ya sa wallahi mu muke tare da shi. 100% muke tare da shi. Ba muna tare da shi ba ne don ya ɗauki wani abu ya ba mu ba. Ba muna tare da shi ba ne don ya yi allocation ɗin fili ya raba mana ba yadda kake faɗa. Ina, ba haka ba ne. Wallahi mu muna tare da shi ne saboda gaskiyarsa, amanarsa akan addini, rayar da ya ɗauko na tauhidi. Wannan dalilin ya saka muke tare da shi. Wannan shine. Ka iya wa kanka, ka dubi waɗannan al'umman, wasu al'umma ne wanda suke ƙasan Cameroon, ko yaren Hausa ba sa ji sosai. Amma duk lokacin da Dr. Idris Abdulaziz ya yi karatu, za su nemo cikin wani cikin ‘yan uwansu wanda yake jin Hausa, ya zo ya fassara musu huɗuban da aka yi na sati, ya gaya musu da Hausa, da yarensu me ake nufi. Su ne suka mun voice muke magana da wannan daga ƙasar Kamaru yake faɗa. Kai tunaninka daƙiƙin Jahun a Jahun ya tsaya. Mu ba wannan muke so ka gane ba. Magana ce ta da'awan dakta ta keta, ta shiga ko'ina. Don haka ba shi ɗin za ka duba ba, da'awarsa da abin da ke faɗa za ka duba. Gaskiyarsa za ka duba. Gaskiyarsa za ka duba. Bari ka ji in sa maka.
Assalamu alaikum, na dawo marra ta biyu. Mu wannan ne yake koyar da mu nan ta hanyar tauhidi, ta hanyar littattafai daban-daban yake karantar da mu. Da kuma muna sauraron karatuttukan naku a Bauchi kullum. Idan dokta ya yi huɗuba, sai ya kira ni, ya ce min in zo in fassara musu ya menene dokta yake yi magana akan wannan, saboda suna jin daɗi. Mu gabaki ɗaya mu muna jin daɗin hudubobin dokta. Kullum Juma'a la'asar mukan kallon abin nan live, huɗuban dokta da yake yi a live, ko muhadara ko wani abu dangane da majalisin Dutsen Tanshi, sai in gaya musu yadda ake magana, yadda ake karatuttuka. To, muna jin daɗi tun da lokacin da wannan Mutane suka haɗa makirci, abun ya faru, ba ma jin daɗi mu, ba ma jin daɗi mu. Kuma duka mu muna ƙaru akan waɗannan karatuttukan naku. Hadda naka Dr. Jamilu, ban manta ba lokacin da kuka aiko mana yadda ake alwala, ake kome, ake wando akan kar wando, a taka wando, dukan nan mun ji daɗi sosai. Karatuttukan ku da ikon Allah har yanzu bai tsaya ba. Allah ya sa karatuttukan nan ya ci gaba, ya ci gaba, Allah ya sa ya ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Daƙiƙin Jahun, ka ji saƙon wannan bawan Allah? Suna wani gari ne a Cameroon, suna cikin duhun jahilci da rashin fahimtar tauhidi a da. Sanadin da'awan Dr. Idris Abdulaziz, shi yana jin Hausa, akwai 'yan uwansa bila adadin a garin wa'yanda suna son sunna, amma babu wanda za su karantar da su sunna. Da'awan Dr. Idris Abdulaziz yana ji, yana ji, aka kai ma matakin yana sa musu, har aka kai ma duk lokacin da aka yi wannan huɗuban a sati za su kira shi su ce masa, "Ka fassara mana huɗuban da dakta ya yi." Akwai lokacin da shi wannan mutumin ya mun magana, mutanensu ba su iya sallah ba a aikace, a ilmance. Karatun da muke na mu gyara sallar mu, mu gyara ibadan mu, na karatun na yi abin nan ɗinsa gaba ɗaya, na tattara na tura masa, zai saurara ya fassara musu. A nan suka fahimci taka wando bid'a ne, taka wando ya saba wa sunnar manzo Allah, suka gyara, suka gyara, suka daina taka wandon su, suka yi riko da sunna. Daƙiƙin Jahun, da wannan kake faɗa, da wannan kake faɗa. Duk lokacin da za ku yi abu, ba kwa tunanin cewa menene al'umma musulmi suke ciki. Ku matsalar ku kawai manufar ku ce, abin da za ku samu, abin da za ku sa a bakin ku, wannan kawai shine matsalar ku. Wayannan al'ummar da suke kauye, ya ka yi da su? Sanadin ku kuka kori mutum a cikin gidansa, kun raba shi da iyalansa, kun raba shi da karantarwansa. Al'ummar musulmin da suke amfana da shi, biliyoyin al'umma a duniya, ba ku sani ba. Ku kawai damuwan ku abin da za ku ci ne, abin da za ku samu shine matsalar ku. Abin da za ku samu shine matsalar ku. A koda yaushe, wallahi, idan na tuna da cewa wannan karantarwan karantarwa ce mai hatsari, na tuna da al'umman mutanenmu waɗanda suke lunguna, waɗanda fahimtar addini ya zame musu matsala a yau, babu malaman Allah da za su karantar da su tsakani da Allah, wallahi nakan ji dole in bar duk abin da nake yi. Ina da sana'an yi, nakan haƙura, wallahi in zo ni in zauna in karantar. Idanunka wani lokaci baccin da za ka yi zai zame ma aiki. Za ka yi researching ɗin da al'umma ne da yawa za su amfana. Wannan dalilin fa shine dalilin da ya sa muke tare da Dr. Idris, ba wani abu ba. Alherinsa ne ya yaɗu, al'umma da yawa sun fahimci addini ne sanadinsa. Kai kana tsammanin wai biyan mu yake yi, kai kana tsammanin wai kuɗi yake ba mu wani a cikin mu. Wannan fa shine fahimtar ku da addini. Wannan shine matsayin da kuke da shi akan addini. Wayannan al'umman irinsu irinsu suna nan bila adadin. Irinsu irinsu suna nan bila adadin, wanda sun fahimci addini, ƙauyensu sauti baya zuwa, babu wayanda za su karantar da su addini. Sanadin wannan mimbarin wacce kake so a rusa ta, kake siffanta da ta'addanci, sanadin ta wayannan al'umman suka ceto, Allah ya ceto su, suka koma kan sunna. Mimbarin kake jifa da ta'addanci. Malamin da yake wannan aikin shine kake jifansa da ta'addanci, shi kake jifansa da cewa wai ba mutumin kirki ba ne, shine kake ce masa, kake cune akan a kama shi. Mutum nawa ne suka amfana da gwamnatin ku? Mutum nawa ne suka amfana da gwamnatin ku? Mutum nawa ne suka amfana da shi a faɗin duniya? Kai. Wallahi malaman ƙasar nan, ya kamata, wallahi ya kamata ku san cewa lalle akwai al'umman da suke cikin wani irin hali. Sanadin wannan karantarwan Allah Maɗaukakin Sarki ya ceto su. Amma ku ba wannan kuke dubawa ba. Ku matsalar ku, kowa ya taso matsalar sa dakta ne kawai. A'a, alherin da yake karantarwa Kuke dubawa ba. Mutanen da suke ƙauyuka, wanda suke ƙauye ake karantar da su addini, suka fahimci addini sanadinsa, su ko su mutu ko su rayu, wannan babu ruwanku, ba ruwanku da wannan. Ku ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa ku a matsayin jakadu, ku karantar da addini. Ya zama da karantar da addinin ba shine matsalar ku ba. Ku kawai damuwanku, makomarku da na 'ya'yanku da na matanku kawai shine matsalar ku. Haba, wallahi a kowane rana, kowane rana, alal aƙalli, alal aƙalli shine ban samu kira ba. Kai, akwai ranar da wallahi wayata kanta, akwai wayata da sai da na rabu da ita saboda hukin kira kawai, kira na al'umman da suke tare da wannan bawan Allah, wanda suke bin karantarwansa. A rana da ka iya samun kira 100, 200 wani lokaci. Ka lokacin da kadiyyar nan ta faru a rana, akwai ranar da za a kira ka sama da sau 1000. Mutane ne suke kiran ka don su ji menene makoman malamin su. Ba fa kuɗi ya ba su ba. Nasallallahu salamata wal afiya. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Da haka ya kamata in da ku gyara, ku gyara. In ba ku gyara ba, Allah madaukakin sarki zai mana hukunci tsakanin mu da ku. Kuma hakkin al'ummar musulmi wallahi na kanku. Allah madaukakin sarki zai timi ku tsiye, zai tambaye ku ranan da babu, baku da tsumi, baku da dabara sai a wajensa. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Kawo ba ni